So a wannan bidiyon zan faɗa muku dalilai da za su janyo baran sai da Pi token ɗin da na yi mining a yanzu ba. Duk da cewa waɗansu suna siya da sai da Pi a matsayin 1,000, kai har ma 1,500 a yanzu. So amma ni baran sai da nawa ba. Kamar yadda kuke gani, ina da Pi sama da guda 500, a ciki akwai ƙwaya 193 a transferable balance ɗina. Na cika duk wasu ƙa'idodi na KYC har zuwa migration, so any moment za su iya tura min a wallet ɗina. Kamar yadda muka sani, Pi Network sun ba da damar yin P2P, ma'ana peer to peer transaction, ga users ɗin da aka gama tantance su. Wanda ni a yanzu baran sai da nawa ba, duba ga wasu dalilai da nake la'akari da su, wanda kuma zan yi sharing muku a cikin wannan bidiyon. Idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. So dalili na farko shine lack of official trading. Kamar yadda muka sani, a cryptocurrency, sabo token ko in ce coin, kafin a iya trading ɗin shi dole sai an sanar da shi officially a kasuwannin exchange kafin a iya siya ko sayar da shi. So haka zalika Pi Network har yanzu ba a sanar officially cewa za a yi trading ɗin shi, za a siya ko siyar ba a major exchange irin su Binance, Bitget, Bybit da dai sauransu. So dalili na biyu shine enclosed network phase. Pi Network a yanzu yana matakin enclosed mainnet ne. Sun ba wa users dama wanda already an gama tantance su su iya P2P, ma'ana peer to peer transaction, ta hanyar siyayyan kayayyaki a cikin manhajar Pi. User zai siya kaya da ake kira goods and services, zai biya kuma kuɗi da Pi token. So yanzu ana iya yin wannan, ko kuma kai ka ɗaura kayayyaki, wani users ɗin ya gani ya siya kayayyakinka ya biya ka da Pi token. Amma saɓanin wannan, ba su ba da daman cewa a iya tura Pi haka kurin ko kuma a turo maka Pi ba. So wannan zai iya jawowa a yi freezing ɗin account ɗinka, sa'annan kuma zai iya janyowa duk abin da ka tara a yi freezing ɗin shi. So dalili na uku kuma shine speculative value, ma'ana darajar Pi. So akwai masana harkar cryptocurrency na duniya kamar irin su Cryptoground, sun fitar da wani hasashen darajar Pi wanda zai iya kasancewa a 2024 idan an yi open mainnet. Darajar Pi zai iya kasancewa dala 43 a bisa average. Sa'an nan wasu masanan sun ce kamar The Crypto Time, a 2025 darajar Pi zai iya kasancewa a matsayin dala 200. So idan an yi open mainnet, darajar Pi zai hauhawa zuwa sama-sama, duba ga ɗimbin miliyoyin mutane da suka yi participating a Pi Network, suka gina project ɗin daga mabambantan gurare a duniya irin Afirka, America, China da dai sauransu. Haka zalika, idan kun duba price action na Pi Network a manyan crypto data platforms irin su CoinMarketCap, irin su CoinGecko da dai sauransu, za ku ga darajar Pi almost kusan dala 50. Sa'an nan ya kamata mu kula, domin akwai scammers da suke amfani da fake exchange cewa suna siyan Pi Network. Idan ka tura musu Pi kana jira su turo maka kuɗi, sai dai ka ji shiru, dan ba za su taɓa turo maka ba. So advisably kada mu sai da Pi Network ɗinmu a wannan lokacin. So Pi Network ba sa sauri a lamarinsu. Idan za mu tuna, Pi Network an fara shi tun 2019, a yanzu almost shekara 5. So suna gina project ɗin a hankali a hankali. Wasu daga cikinmu sun ɗau shekara 2 suna mining, wasu shekara 3, wasu shekara 4 suna mining ɗin Pi. So wani rana ɗaya ya zo ya ce zai baka 1,000 ko ya baka 1,500, ya raba ka da Pi ɗinka. Duk da cewa shi bai samu dama ya yi mining ɗin kamar naka ba, ko kuma ma ya yi mining fiye da naka, amma kuma yakan cire kuɗi ya siya Pi. So shi ma yana aiki da wannan hasashen ne. So don haka in ba wani uzuri da yake sosai ba, gaskiya shawari ka ajiye Pi ɗinka zuwa a shiga open mainnet. So koma mai ƙaddara ka siyar masa da kowane Pi a matsayin 1,000 ƙwaya 100, gaba ɗaya kuɗin da zai baka shine 100,000. Wanda in ma muka ajiye wancan hasashen, a ce Pi ya fito ko da a dala biyar biyar ne, kana da ƙwaya 100, so 100 sau biyar Dala 500 kenan, wanda dala 500 idan kai converting ɗin shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan 700,000 da wani abu a yanzu da nake wannan magana. So advisably kada mu sai da Pi Network ɗinmu yanzu, mu jira zuwa open mainnet. Wannan takaitaccen bidiyon kenan. Nan muka kawo ƙarshen bidiyon, so sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sa'annan idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna mun subscribe, so that idan muka ɗaura sabon wani bidiyo za ka gani a notification ɗin wayarka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.